Alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. So zan iya cewa yau ina cike da farin ciki saboda mun kamo ba shark ba ne, amma babban kifi ne wanda yake al'umma da dama idan suka saurari wannan program ɗin za su amfana. Kuma ina baka shawara, kafin ma ka ci gaba da kallon program ɗin, kai sharing many groups as much as possible da Allah, saboda babban abin da za mu tattauna abu ne wanda yake ya shafi gida arewa. Arewa ana cikin wani yanayi. Alhamdulillahi da zuwan social media, ba da haka da ba za a san wasu abubuwa ba. Ta wannan ɓangare zuwan social media ya tona asirin abubuwa da yawa, ya tona asirin mutane da yawa, ya tona asirin ƙungiyoyi da yawa, ya tona asirin waɗansu manyan mutane ma da yawa. Saboda conventional TV ba dole ne ka komai ba, amma a nan social media ana iya abinda ma bai kamata ka sani ba za ka sani da makamantansu. Zan so baƙonmu na yau ya gabatar da kanshi da kanshi, don ni a social media ba bako ba ne, a conventional media ba bako ba ne, haka a ƙasashen mu na Afirka ba bako ba ne, da kuma ƙasashen da ake jin yaren Hausa a duniya ma gaba ɗaya ba bako ba ne, musamman ma wanda suke jin ana jin sautin bai za ce la a yi doctor ne, ba zan faɗi sunan da kaina ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Lafiya?
Lafiya lau.
To doctor, za mu so ka gabatar da
To kafin gabatar da kai ma sai in ce a Haji Umar, ina farin ciki da wannan cibiya da ka buɗe, wanda kuma ta nuna mana ce kai mashahurin ɗan jarida ne, kuma kai maki na abin da ake kira impact. To shi yasa muka zo kuma aka gayyace mu don mu zo mu ba da namu gudunmawa da. To Allah ƙara sa likafa ta gaba.
Amin don iyaka.
To ni sunana ko Dr. Yusuf Nadabo Abdullahi. Ni tsohon malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, a shashin tsangayar koyar da halittar ɗan adam. Kuma na shekara wajen 20 ina karantar da sanayar halittar ɗan adam. Sannan kuma a nan gida Kaduna na yi chairman ɗin Kaduna State College of Midwifery and Nursing da suke cikin Yusufu Ɗan Tsoho, asibitin Yusufu Ɗan Tsoho. Saboda haka duk a rayuwa ta gaba ɗaya ba tana ga karantarwa ne, tana da karantarwa ne, musamman karantar da kimiyyar lafiya. To saboda haka kaɗan daga cikin abin da zan ce kenan, sai dai in ƙara cewa kuma ina da sha'awar rubuce-rubuce. Na rubuta littattafai kamar tarihin garin Kaduna wanda na yi tun wajen shekaru 40, 1988.
Lokacin na jami'ar duniya.
To 1988, sannan na zo na yi ƙara faɗaɗa shi, Kaduna Shalkwatar Arewa, mai shafi 1000 da hotuna 1000. Sannan kuma na zo na ansa wani tambaya, wane ne Zulkarnaini? Ana ta bayani a tafsirai, ana cewa Askandar ne, wasu so su ce a Cyrus ne, wasu su wani. To Allah taimake ni na riga na rubuta wannan littafi wanda lokacin rayuwar tsohon shugaban ƙasa, Allah ji kanshi, Alhaji Shehu Shagari, ya na'am da wannan littafi kuma ya shugabanci ƙaddamar da wannan littafi a Arewa House.
Masha Allah.
To banda wannan, a cikin dai Suratul Kahfi din akwai sauran wani ɓangare na tarihi wanda shi kuma wane su wane ne Ashabul Kahfi, wanda shi ma na riga na rubuta shi, na fito da shi, za ga tarihi, za ga mu'jizozin Alkur'ani da sauransu da Duk sun fito da yawa, suna nan, amma da yawa ba sa cikin kasuwa.
Kuma duk littattafan suna kasuwa?
To sannan banda wannan sai kuma Sarkin Katsina a Fagen Yaƙi. To shi ma wani ƙasaitaccen littafi ne wanda shi ma Allah ya sa na rubuta shi, na yi bincike mai zurfi, ya nuna mana jarumtar da 'yan arewa suka yi a yaƙin duniya na biyu. Sannan kuma su ne jigon mayaƙan British Empire, wannan daular Turai da suke yaƙi da Germany da sauransu da kuma da kuma. To su 'yan arewa da sauran sojojin ƙasashen Afirka ta Yamma sai aka ga suna nuna kasala, suna nuna kasala, suna nuna kasala. Sai wani kwamanda ya ba da shawara cewa kamata ya yi a je arewacin Najeriya a kirawo sarakuna, wani sarki ya zo nan fagen fama ya ƙwarzanta mana sojojin nan don su zo su yi wannan. A lokacin nan aka ce Sai Sarkin Musulmi ya tafi, to bai samu damar zuwa ba saboda wasu dalilai. Haka shi kuma Sarkin Gwandu shi ma, domin hierarchy ɗin ake bi. Yawwa, sai Sarkin Gwandu shi ma aka ce shi ma bai samu, baya jin daɗi a wani lokaci. Sai kara ya faɗa a kan marigayi Sir Usman Nagogo. To shi Usman Nagogo, shekaru 2, wata 2 da naɗa shi sarauta, aka ce ya tafi fagen fama da sauransu. Sai ya ce shi sai ya yi, sai ya yi, sai ya yi. To a wannan lokaci ne ya tafi, ya je ya dinga shiga wuraren su yana limanci ga sojoji, yana ƙwarzanta su, yana cewa kada ku ba mu kunya, ku mutanen jarumai ne, ku wane ne suka yi wannan. Cikin lokaci kaɗan sai ga shi 1944-45 ya tafi, da ya je ya ƙara yi kamar ya je ya ƙara musu ƙaimi ne, sai ga shi ƙarshen yaƙin ya zo. Kaga irin wani abu na tarihi yana da muhimmanci mu san tarihi, mu san shi, da abu ne wanda zai ba mu alfahari. Ba na mantawa, ina ɗakin bincike a nan Arewa House, ina zaune na wani, na shigo haka sai na zo na tarar da wani baturen Ingila ya zo yana bayani. Sai na tambaye shi, na ce mishi akan me yake bincike da sauransu. Ya ce ai yana bayani ne akan su tsofaffin sojojin da suka yaƙi da kuma gudunmawar da suka bayar.
A nan Najeriya?
A nan Najeriya, Arewa House.
Ina nufin tsofaffin
sojojin da sun yi da suka yi da sauransu. Sai na ce mishi to, kada ka manta, an samu ƙarshen yaƙin duniya na biyu saboda abubuwa guda biyu manya. Ya ce wanne ne? Ya ce wannan bom ɗin da aka jefa a Hiroshima da Nagasaki, wanda ya karya lagon su Jamus, Japanawa da sauransu, daga sama kenan. Daga ƙasa, kada ka manta da Sir Usman Nagogo, wanda ya tafi ya je same su a ramukansu, a yadda suke, kira su, ya ƙwarzanta su, ya wannan. Sai ce eh, kuma ya ji labarin wannan sarki da wannan ɗin nan. Sai ce to kada ka manta a cikin binciken ka sai ka yi bincike a kan shi.
Ka ƙara mishi.
Ne na ƙara mishi wannan. To kaga wani abu ne wanda yake an riga an yi, su magabata sun sadaukar da rayukansu, sun yi wani abu na bajinta wanda mu sun kare mutuncinsu, wanda mu za mu dinga amfani alfahari da su. To sai gashi ba wannan. To wannan shi ne kaɗan.
Yanzu alhamdulillah ka yi mana shimfiɗa mai kyau. And I believe matasa 'yan bana bakwai irin su wane da wane da wane kuna bibiya kuna ci. Wannan shine irin abubuwan da ya kamata matasanmu su sani, san menene iyaye no kakanninmu da iyayenmu suka gada. Now mu kuma menene muka gada a gurin iyayenmu. A ɗan shimfiɗin da za ka iya gane cewa a Najeriya gaba ɗaya, arewacin Najeriya, wasu nau'in mutane ne masu girma, masu kima, masu daraja, masu kaifin basira. Na ka tambayi kanka, kai wani irin kaifin basira gare ka? Dan social media da kai nake yi, shin kaifin basirar ka na sai ta ɗan arewa ne su yi abin da ya kamata, ko ko a kawai da cin mutuncin masu cin mutunci ne? Na bari mu tafi ga doctor. Doctor, muka duba yanzu a arewa, in ka shiga social media za ka ji ana "Wayyo arewa, an shiga uku", irin kashe-kashen da ake yi. Mu da mukan ji ne a wasu ɓangarori lokacin da su Anini suke da rai. Duk wani abubuwa a can ɓangaren muke jin su, ba ma jin su a nan. Na tambayi IBB wata rana da muke hira, na ce wai ya aka yi ka kama Anini? Sai ya yi dariya, sai ya gaya min, sai ya ce to amma ku yanzu yara na yanzu ba ku da wannan
Basira da hikima.
Sai na ce gaskiya ne. So now, doctor, me za ka ce dangane da irin halin da arewa take ciki yanzu? Mu fa muke kashe kanmu da kanmu.
Eh, saboda wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. A na shekara yawanci tun 1992-93, lokacin na dawo daga Lagos, sai na zo na ga arewa a rikice, kunci, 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 cikin wahala, cikin wannan. Mu kuma muna Lagos. Na yi wata 18 a Lagos. Na dawo sai na ga inda na bar mutanen Kaduna ba haka na zo na tarar da su ba. Mu da muka zo ga su nan mun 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 daga Lagos, muna farin cikin muna wannan, sai na ga mutane cikin kunci, cikin wahala. Sai ce, "Ah, Me ya kamata ne in yi akan wannan?
Daga fuska ba a
Ba annuri ko ne sai in kashe ka, sai in kashe ka. Maganar kisa kullum kullum a bakin mutane, a bakin mutane. Sai na ce to shikenan, abin da ya kamata in yi ne bincike me aka yi ma arewa ne take lalacewa har ta kai ga wannan. Kasan sai mutum ya fara daga inda yake yana bincike har ya faɗaɗa binciken shi. Daga nan sai na tafi wajen dattijo ma'anan Benin Street, marigayi Alhaji Shu'aibu Makarfi.
Allah ya gafarta.
Allah ya gafarta mishi. Na shi ranka daɗe, me ya faru ne haka? Ɗan da nuna da wannan dubiyan da mutane suka yi, mota in za ka shiga taxi sai an haɗa an taka an taka ko Da ana ta kokawa, ga shi kwazazzabai a hanyoyi, ga wannan, ga wannan, ga wannan.
Za a ta kokowa.
Sai ya ce to wa ya ja muku? Ai kuka ja wa kanku wannan. Mu ba ga wannan bala'i ba. Mu muna taimaka ma juna, mu muna son juna, mu muna wannan ɗin. To me ya kawo mana? Sai ce to eh, wannan abu ya kamata a yi zurfin bincike. Sai na koma Arewa House. Lokacin darakta ɗin Arewa House marigayi ne Alhaji Abdullahi Mahadi. Allah ya masu darakta ya ce mishi to gashi, kuma ba ni na kai kaina ba ma, ina nan da sauransu, abokina wanda yake INEC chairman yanzu, Professor Alhaji Mahmud Yakub. Shi lokacin yana koyarwa a NDA. Shi ne ya kai mu muka shiga cikin Arewa House. Daga nan muka haɗu da shi Mahadi. Sai na ji daɗin bincike na, sai na ce sai na gano wannan. Shekara na wajen 5 zuwa 6 zuwa 7 zan ce ina ta bincike akan arewacin. To abin da na samu, Alhaji Umar, game da abin da aka ma arewa, wannan abin da take gani kaɗan ne daga irin kutunguloli. In ta faɗa wannan kutungula, ta faɗa wannan kutungula, in ta faɗa wannan kutungula, ta faɗa wannan kutungula. In ba ka yi bincike ba za ka ga eh an sa an ɗora ta ne akan turbar ci gaba. Ba ci gaba ba ne. Kuma ya aka yi aka yi mata wannan makalma kisa? Sai in na dinga ɗaukar file, wani file ɗin ma in na je na ɗauko na ga irin kutungula, na kan yi hawaye daga ɗakin bincike. Wani lokaci na ɗan buɗe shi haka, sai ga warƙoƙin sun fara ɓaɓɓallewa saboda an daɗe ba a buɗe su, sun tsufa, suna wannan da sauransu. Kai har na zo na tambayi marigayi Alhaji mutumin namu, Alhaji Mamun Baba Ahmad, Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Sai ce wai wani irin kutun ne arewa ce ma Turai ne wanda duk aka dinga mata wayannan kutun guloli? Sai na ce min ai arewa saboda buwaya da ta yi, turawan mulki ba su zo mata da wasa ba, da abin da za su yi mata sai sun mata ingantacce. Ya ce min in tafi a makabartar nan ta unguwar ta turawa wanda take kamar wani wannan kashin Yau wajen SS ɗin.
SS ɗin.
Ban samu na je ba. Ya ce in ka je za ka dinga ganin janar janar sojoji waɗanda suka yi bajinta a yaƙin duniya na biyu, da suka goge, da suka yi shahara, da wasu su suka zauna a Sudan, suka zauna a ƙasashen Larabawa musulmi, suka koyi karantuwa yadda za a zo a nakasa ƙasar musulmi mai tasowa, su za ka gani. Sun ce wannan abu haka yake. Sun ce to wannan abu ya riga ya yi zafi. Saboda haka abubuwan da ake gani yanzu, in ba an dawo an duba daga bayan me aka yi ma arewa ba ne, kamar yadda bincike na ya zo ya nuna da kuma mafita. A dunkule zan ba da mafita ɗin, amma daga baya shine zan yi bayani akan yadda wannan abu zai faru. Na farko dai na karanci matsalolin arewacin Najeriya fiye da shekarun da na zuba na karatu na wannan fiye da digiri ina na likita. Ka gane ko? Saboda haka duk wani abu da aka yi, an mata kutun gwila na wajen kafa dauloli biyu a ƙasa ɗaya. Kaga daular Lugadiya tana aiki, wanda gwamnan Lugard ya zo wannan, domin mutane biyu ne suka kawo canje-canje masu muhimmanci, suka yi tasiri a arewacin Najeriya, da Shehu Usman Danfodiyo, daga nan sai Lord Lugard. Ka gane ko? Kuma dukan suna dauloli. To da Lugard ya zo, sai mai da daular Lugadiya ta zama ita ce a ƙasa, ita ce yar bora tashi ta kuma ta Lugadiya, daular Lugadiya.
Na Usmaniya a ƙasa.
A ƙasa.
Tun da Usmaniya ta riga
Ta riga shi zuwa, kuma ta riga shi faɗin ƙasa, ta riga shi wannan abubuwa da sauransu. Kuma ya karanci buwayarta, ya karanci irin abubuwan da ta yi na bajinta da sauransu da komai da komai, da kuma Buwayata da Larabci wanda ta yi a ƙasashen Larabawa da sauransu da Azhar. Duk da kuma akwai kafin a wani lokaci fuka-fukan arewa da suke tashi gaba ɗaya kafin zuwan Turawa, dauloli biyu ne: daular Borno, Kanon Borno, wanda ta fara tun daga 1900, 9th century har zuwa 19th century tana mulki, tana wannan. Daga nan sai daular Usmaniya, fiki-fikin arewa ƙara tasowa. Su da wannan fuka-fukan sai ta buwa a duniya. Kuma Turawa sun san wannan. Kuma Turawa ta san arewa sun yi buwaya, sun kawo abubuwan ci gaba fiye da lokacin da su suna cikin ƙangin talauci, ka gane ko, da jahilci. Saboda haka da suka zo sai suka ga cewa a'a, wannan daula in muka bata ilimin da muka zo da shi ta haɗa biyu, za ta buwaya a duniya.
Kuma za ta yaƙe su.
To kuma hangen da suka yi kenan, saboda kuma in aka yi haka, su kuma daular mulkin mallaka ba ya zo ya inganta ya ɗaukaki wata ƙasa ba ce, a'a, ya zo kawai ya daƙile ta ne.
Don kasuwa ne kawai.
Don kasuwa ne.
Za su
Yawwa. To ganin haka fa sai aka dinga sa mata kutun guloli, kutun guloli, kutun guloli. Duk wani abu da Turawa suka yi ma arewa, a gane ko, sun mata don tarko ne. Kaɗan daga cikin zan faɗa maka. Da suka zo suka ce to, na farko suka ce su ba za su shiga katsalanda a cikin addinin abun nan ba, sun ka zo da secularism. Ka gane ko, ƙarya ne, domin a wani lokaci sun ribaci wajen yaɗa ilimin Turanci da sauransu, su haɗa shi da na riddarwa, wato da missionary education. Sarakuna da malaman wannan namun suka ce a su in za a ba su ilimi, a ba su ilimin tsantsa na wannan, sun yarda.
Yes, ma kada
Kada a raba su da addini. Turawa suka ce a to shikenan, to bari ka tsaya kai tunani ka ga inda aka yi wannan. Sai ka ce to shikenan, sai ki addinin mu, sun yaƙe mu, suna son kuma mu zo mu ba su kimiyyar mu da na fahimtar mu da sauransu, ba su isa ba. Amma sai suka zo suka ce musu to shikenan, za mu ba ku ilimin boko. Sai 1907, wato 1907, wajen shekaru 116 da suka wuce kenan, sai aka ce, sai aka yi Sir Percy Girouard, wani gwamna da ya zuwa, sai ce da Allah magana nan na ba arewa ilimin boko a hanzarta, saboda abin yana ta jami'i jami'i. Sannan kuma ya fito ya ce wa daraktan ilimin arewa a wannan lokaci, wanda ake kiran shi Hans Vischer, Hans Vischer, ka shimfiɗa ilimin boko kamar yadda aka shimfiɗa ilimin Lord Cromer ya yi a ƙasar Masar. Shi Lord Cromer ɗin ya inganta ilimin boko, ya inganta sana'a, ya inganta wannan, ya ɗora Masar a hanyar ci gaba. Kuma har yanzu mulkin mallakanta bai kawo illar da aka yi ma arewa ba. Hans Vischer, wanda ake kiran shi ɗan Hausa, sai ya ce shi kan ba zai bi umarnin wannan ba. Bai faɗi a rubuce ko a furuce ba, a ya rubuta haka, amma daga ayyukan shi ya nuna. Sai ce to shi sai ya bi ya binciko, ya yi bincike akan ilimin bokon da ya kamata a shimfiɗa ma arewa. Sai ce to shi kenan, sai ya haɗa kamar kwamiti, sai suka tafi Lagos, yammacin Najeriya, suka yi nazari, sai suka ce eh, ilimin bokon Lagos bai kamata a ba arewa ba.
Kuma gashi ƙasa ɗaya
Ya shi ƙasa ɗaya ce, ka san akwai lauje cikin Yawa.
Sosai.
Sannan sai ya tafi Gold Coast, ƙasar Ghana.
Ghana.
Nan ma sai ya yi tunani, ya ce duba, ya ce ka ahir ba za mu ba su ilimin nan na Ghana ba da sauransu. Daga nan ya tafi da kwamiti ɗin shi, suka tafi Gordon College, Sudan, Khartoum. Suka je suka yi nazari, tun da ayi musulmi ne, wayannan boko da za a ba su, a ba mu irin wannan. Shi ma nan ya ce shi ba zai bayar ba. To me Hans Vischer yake nufi? Daga nan sai je ɗauko samfurin ilimin da ake bayarwa na ƙasar Indiya, wanda ake kiran shi janjanami, tsarin janjamanci, wato irin ka yana da alaƙa da irin caste system. Kasan suna da irin caste system ɗin nan. A niyyarsa, a bisa nazari, ya ce to tun da wayannan sun ƙi karɓar Su samu ɗaya tarbiyya ta irin mission, bari a ba su na Hindu. Ka gane ko? Fantastic. In ba ka yi nazarin wannan ba ne ba za ka gane ba. Ba inda za ka je ka ga an kawo maka colonial education, an zo an maka bayani kamar yadda wannan yake. Ka gane ko? Saboda haka sai ya zo ce to shi abin da zai aiwatar, ya ƙi bin umarnin Gerard, sannan ya ƙi bin ba da ilimin irin na samfurin Masar. Sannan sai ya zo shimfiɗa wannan. To yaya zai yi ya shimfiɗa wannan? Sai aka kafa makarantar boko ta arewacin Najeriya guda ɗaya tal a birnin Kano, a nan Nasarawa. Aka sa mata makarantar Ɗan Hausa. Wannan to wannan makaranta tana ɗauke da compound guda ɗaya ne, compound guda ɗaya ne, amma akwai makarantu daban-daban daban-daban daban a cikinsu. A cikin wannan makaranta akwai don a stratifying ɗin society, wata a rarraba kan al'umma kada su zama kan kai ɗaya. Sai aka kai na farko, sai aka ce akwai ajin ko makarantar 'ya'yan sarakuna, ajin 'ya'yan attajirai daban, ajin 'ya'yan malamai daban, ajin 'ya'yan talakawa waɗanda za a koya musu aikin kafinta da birkila da makamantansu daban. Sannan in ka karanci abin da aka yi wannan, saboda haka na faɗa maka hawaye da nake yi ya sa na je na gama mun ce me ya faru haka? Duk abin da aka yi wannan na ilimi kenan. Muka zo muka ilimi, ba mu zo kan siyasa ba. Muka zo kan siyasa kuma mu zo wajen abubuwa ba mu ga akan ilimin da sauransu ka ji. To me zai faru? Sai aka ce to shikenan, eh, wannan makaranta sai aka kafa ta, aka ce duk yayan sarakuna da wannan da wannan da wannan su zo. Sarakuna suka ce to ya za a yi musu duk yawan faɗin arewa gaba ɗaya a yi musu makaranta guda ɗaya ta boko ita ɗaya kwal? Sannan kuma ƙananan ƙabilu waɗanda su aka hana su shiga cikin wannan tsari, aka keɓe su tun da sun karɓi addinin Turawa da suka zo da shi, sai aka dinga ba su ilimi, koya musu lissafi, arithmetic, mathematics da sauran. Sai aka shekara 30 su ƙananan ƙabilu ɗin sun ma musulmi masu yawa tazarar ilimi tsantsa.
Shi yasa ake cewa ilimin bai zo arewa da wuri ba, sai sa su can suka
A wannan ina faɗa maka a arewacin Najeriya ɗin ne. Ka gane ko? A lokacin da aka fara yin Bishop Crowther, aka yi shi makarantar boko ta farko da aka riga aka yi da kabilun da aka riga aka yi su sun karɓi shi, aka ba missionary, aka ce su bayar da ilimi gaba ɗaya. Ka gane ko? To amma daga 1907 zuwa har lokacin da aka sami ingantaccen ilimi ɗin, yaudaran yan arewa ake yi. In ba haka ba, ya za a ce banda makarantar Ɗan Hausa kawai ita sai da ta shekara 10. Shehu Borno a wancan lokaci ce da Allah da lardin shi a bashi ilimi, a bashi izini, yana da kuɗi, yana da komai da komai da za a gina, a ba da ilimin wannan ɗin nan. Sai aka ce a'a, ita sai 'ya'yan sarakuna da wayannan sun yi shi taho suna tafiya tinkis tinkis akan doki, akan abin da suka samu suka zo, sai sun yi kwana 10, wani lokaci sati 2 kafin su zo makaranta. Za a duba, aka ƙi. Daga Sokoto ma suka yi wannan, daga wannan suka yi, Turawa suka ƙi, suka sai wannan tsari, sai wannan tsari ya nuna. To in an je ajujuwan makarantar, wani Umar, wannan ba colonial education ba, bayan da zaka je ka same shi. It's my in-depth research akan colonial education, kuma in ba a karance shi ba haka za a dinga dindindin dindindin ana magani daban, ciwo daban.
Doctor, saboda yanayin lokaci yana ganin za mu ɗan tsaya a nan, saboda mun ɗauko abin kuma a lokaci zai mana. Masu kallon mu, gaskiya za mu ce mun gode ma Allah subhanahu wata'ala, musamman ma matasa na social media. Kar ku bari wannan program ɗin ya wuce ku. Ana gaya mana tarihin kakannin kakanninmu ne, yanda aka sa muka saki hanya har muke kashe kawunan mu yanzu. Wannan ana ba mu dalilan da yasa muke kashe kawunan mu yanzu. Tuntuni ne aka shirya wannan tun kafin a haifi babanka, kila kakanka ne ke da rai yanzu, kai jika yanzu ka zo. Ana ƙoƙari ne a gaya maka what happened da can, wanda ke yanzu din ne yake faruwa yanzu. Babban matsalar shi ne idan aka san magani, an aka san ciwo, to za a san magani.
Tabbas.
A kasance tare da mu a shirye na gaba, in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da zantawa da doctor yadda zai mana. Kuma abin yana da yawa. Kun ga yanzu ana magana ne na ɓangaren ilimi kawai, ba a shigo na siyasa ba, ba a shigo na kasuwanci ba, ba a shigo, suna da yawa.
In Allah ya ba mu tsawon rai, za mu ci gaba. Ya Allah, kila wannan zai sanadiyar wayewar kan waɗansu daga cikin matasanmu, wanda an ce matasa dama su ne ƙashin bayan al'umma. Da fata Allah shi taimake mu. Doktor, mun gode ƙwarai da
Assalamu alaikum, alhamdulillah.
A madadin Maryam Umar, ni Salisu Umar nake cewa ci gaba kallon Salinga TV, ana subscribe din channel mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.